Shekara ta ukun Gwamna Babagana Umara Zulum a karo na biyu cikin ofishi, gwamnatin jihar Borno ta mai da hankali ne wajen kulawa da rayuwar al'ummar jihar Borno da ayyuka masu muhimmanci da kuma wasu tsare-tsare wanda ke ba da damar tafiya cikin nagartacciyar gwamnati. Daga watan Junin shekarar 2025 zuwa 31 ga watan Mayun shekarar 2026, ragamar gwamnatin ta mai da hankali ne kan ayyuka kimanin guda 151 wanda suka zama abin yabo ga 'yan ƙasa. Ayyukan da suka ƙunshi kimanin fannoni guda 12 da suka haɗa da fannin ilimi, wanda aka gabatar da kimanin ayyuka guda 25, fannin kiwon lafiya ayyuka 28 mabambanta, fannin ayyuka da gidaje ayyuka 19 mabambanta, fannin makamashi ayyuka mabambanta guda 10, fannin noma ayyuka 12 mabambanta, fannin samar da ruwa a birane da ƙauyuka ayyuka takwas mabambanta, kazalika fannin muhalli ayyuka mabambanta guda huɗu. Hakanan fannin kiwon dabbobin gida aka gabatar da ayyuka 10 mabambanta, hakanan fannin sake gine-ginen rikice-rikice ayyuka mabambanta guda takwas, fannin ƙarfafar al'umma ayyuka mabambanta guda huɗu, yayin da fannin tsaro aka gabatar da ƙwararan ayyuka guda uku, yayin da fannin ayyuka na nagartacciyar gwamnati aka gabatar da mabambantan ayyuka guda 16.
The governor came at a time.
Gwamna ya zo ne a daidai lokacin da jihar Borno take matuƙar buƙatar mutumin da yake da kishin ƙasa, ƙwazo, kuzari da kuma ƙudurin siyasa na ciyar da tsarin sake tsugunar da mutane da kuma farfaɗo da al'ummarmu gaba.
Hakanan dai fannin ilimi ya ci gaba da shaidawa da wasu sauye-sauye a zahiri, tare da kuma samar da shirin shigar da yara makaranta kyauta, duba da yadda a baya fannin ilimi ya samu taskaro sakamakon rashin zaman lafiya. Ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta mai da hankali matuƙa wajen ganin cewa harkar ilimi ta samu gyara a faɗin jihar Borno a birane da ƙauyuka, inda gwamnan ya sake gina wasu haɗaɗɗun makarantu na zamani kimanin guda shida, wanda a kowace ɗaya daga cikin makarantun na ɗauke da ajujuwa na zamani guda 36. Makarantun da suka haɗa da makarantar Alyaskeri da kuma na Abba Ganaram da Larawaram a cikin birnin Maiduguri, ɗaya a Mashamari, kazalika ɗaya a Marama da kuma ƙaramar hukumar Kukawa.
Mafi yawan jami'o'i da kwalejojin kimiyya da fasaha kuma aka amince da su ga sauran jihohi ba su da ingantattun abubuwan more rayuwa irin na makarantar firamare a jihar Borno.
Duba da tsarin nan na tafiya da koyar da ilimin zamani cikin tsangaya, babu shakka an samu ci gaba, musamman ma gina manyan makarantu na tsangaya da zamani wanda aka gina a Shani, Konduga, Kukawa, Mashamari, Mairari da kuma Fikayel, inda ake ci gaba da samar da wanzaccen tsari a fannin.
To parent
Ga iyaye, ya kamata su yi amfani da wannan dama. Gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarinta, ta gina azuzuwa, ta horar da malamai, ta ɗauki sabbin malamai, ta samar da jami'an gudanarwa, ta yi komai, an kuma biya mafi ƙarancin albashi, wato minimum wage.
Hakanan bisa ƙoƙarin girmama haƙƙin maƙwabtaka, gwamnatin jihar Borno ta gina babban ɗakin karatu mai kimanin kujerun zama 500 a jami'ar Maruwa da ke ƙasar Kamaru, tare da sabon ofishi da kuma haɗaɗɗiyar hukumar tsangaya da Arabi mai haɗe da curin gidajen ma'aikata kimanin guda 20, wanda kowane ɗaya zai ɗauki manyan ɗakuna guda biyu.
Zulum Kadafur administration.
Gwamnatin Zulum da Kadafur ta mayar da hankali kan fannoni da dama a wannan shekara ta bakwai da muke shiga ta takwas, wadda ita ce shekarar ƙarshe. Babban ginshiƙin manufofin shine sake gina Borno da kyau da kuma inganci.
Hakanan a cikin shekara ta uku ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum karo na biyu, gwamnatin jihar ta gyara makarantu a ƙaramar hukumar Dikwa da garin Askira da na Biryel, tare da ƙarin makarantar sakandaren mata a Monguno ma sakandare a Gubio. Gwamnatin jihar Borno ta samar da kimanin kayayyakin karatu 30,553, wato kayayyakin harkokin koyo da koyarwa, tare da ƙarin kujerun zama kimanin guda 8,988 da kuma kimanin seti na kayayyakin ofishi na katako guda 50,000. Wannan duka ga makarantu ne a faɗin jihar ta Borno domin ganin cewa harkar ilimi ta samu tsayuwa da ƙafarta.
Gwamnatin jihar Borno a shirye take ta yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da manufofin gwamnatin tarayya domin haɓaka ilimi a Najeriya.
In order to enhance education in Nigeria.
Ya gina General Hospital tana kamar kana ƙasar waje ne sassai. Asibitin ƙashi kwa kaɗan ya rage cikin.
Hakanan dai shi ma fannin kiwon lafiya na ci gaba da inganta ƙarƙashin ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum, ta yadda ake ci gaba da kulawa da lafiyar al'umma a birane da karkara.
Mun yi wa al'ummar jihar Borno alƙawarin cewa Za mu kawo musu ingantaccen tsarin samar da lafiya mai sauƙin kuɗi har ƙofofin gidansu.
We shall bring affordable and quality healthcare delivery systems to the doorsteps of the community.
Hakanan a cikin shekara ta uku ragamar gwamnatin shi karo na biyu, Gwamna Babagana Umara Zulum ya gina manyan asibitoci guda tara da suka haɗa da na Magumeri da kuma na Gubio, kana na Mafa da Dikwa, kazalika Uba da ma ƙaramar hukumar Damboa da Hawul da Kaleri da kuma babban asibitin na Monguno. Hakanan gina ɗakunan shan magani sama da guda 80, cibiyoyin haihuwa sama da guda 13, kuma cibiyoyin tallafawa iyali sama da guda uku.
Yau a Gajiram, ina bayyanawa ƙarara cewa babu wata al'umma ko jiha da ta yi nisa ko ta yi ƙanƙanta ko kuma aka manta da ita wadda ba ta cancanci ingantaccen tsarin lafiya ba.
Too forgotten to deserve quality healthcare.
Kazalika gwamnatin ta zamanantar da asibitin nan na Gajiram. Kazalika ta ƙara samar da tsarin tiyata na fannin cutar VVF ga kimanin mutum 250. Hakanan da kuma wata hidimar duba marasa lafiya kyauta, wato yi musu aiki, wanda kimanin su ya kai adadin yawan mutum 1,500.
It is pertinent for me to make it known that fistula
Yana da matuƙar muhimmanci a gare ni in bayyana cewa ciwon yoyon fitsari cuta ce ta iyaye mata masu haihuwa da za a iya rigakafinta.
Is a preventable maternal morbidity.
A infrastructure gyara gari an yi flyover kwarara.
A shekara ta uku muke zance.
Ka je ka post office za ka gani ta huɗu ce.
Kazalika samar da ingantattun tituna da hanyoyin wucewar ruwa da kuma kulawa da faɗaɗa tituna a birane da ƙauyuka, kana samar da ci gaba da kuma wadatar da kayayyakin amfani na daga cikin salo na tafiyantar da ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum a shekarar uku karo na biyu a cikin ragamar gwamnati. Babu shakka Gwamna Babagana Umara Zulum ya samar da wadatattun hanyoyi a faɗin jihar Borno tare da kuma faɗaɗa waɗanda suke nan tun asali, wanda har ma Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙirƙiri babbar flyover wacce ita ce ta huɗu a cikin birnin Maiduguri domin rage cunkoson ababen hawa.
Without these flyovers, people cannot even pass the
Ba don waɗannan gadojin saman ba, mutane ba za su iya wucewa ta post office ba a cikin shekaru 2 masu zuwa. Kuna iya ganin gadar sama da muka yi a Custom, kuna iya ganin gadan sama da muka yi a West End da kuma na Borno Express. Dukkan waɗannan ayyukan an tsara su ne domin sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa a wannan yanki.
Vehicular movement around this area.
Kazalika gwamnatin jihar Borno a halin yanzu na ci gaba da aikin biyun ta babbar titin nan ta tashar Kano tare da gada mai span 6, kana titi mai tsawon kilomita 1.63 a wajen fakin ɗin manyan motoci na Jimtilo, wato sabon trailer park, tare da ƙarin gina gidaje a wajen na saukar baƙi, tare da ƙarin wasu gina gidaje da kuma gidajen ajiye kayayyaki.
Road construction.
Aikin ginin hanyoyi, mutanen jihar nan za su iya shaida hakan idan kuka je babban birnin jihar, aka gina dukkan hanyoyin cikin gari tare da magudanan ruwa.
Express roads in township.
Kazalika ragamar gwamnatin ta gina curarrun gidaje guda 20 wanda kowane ɗaya daga ciki na ɗauke da manyan ɗakuna biyu tare da ƙawatar da su, wato curin gidajen nan na kusa da babban asibiti da ke cikin birnin Maiduguri da ke nan a Dandal. Kazalika gwamnatin jihar har ila yau ta gina wasu gidaje curarru a Mafa, Konduga, Kaleri da kuma Bulunkutu. Kana ƙarin wasu curin gidaje a Gubio, Magumeri, Biu, Hawul, Askira da kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Kashim Ibrahim. Hakanan a cikin shekara ta uku ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum karo na biyu, ya gina wasu gidaje curarru guda 10 wanda kowane ɗaya na ɗauke da manyan ɗakuna biyu a gidan saukar baƙi na shugaban ƙasa da ke gidan gwamnati a cikin birnin Maiduguri, ga kuma masaukin baƙi na Shehun Borno. Yayin da shi kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri ana ci gaba da aikin shi, inda an ma kusa kammala shi, kana ana ci gaba da zuba mashi kayayyakin aiki tare da ƙoƙarin samar da wurare da ake da buƙata a ciki da suka haɗa da wajen fakin da ma haskaka shi ta ko'ina.
Glory of God and to the benefit of the people of Borno State. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kana gwamnatin ta samar da ƙarin manyan motoci guda 45 domin ci gaba da ayyukan gine-gine a faɗin jihar, tare da gyaran gidaje guda 300 na cibiyar noma, kana sanya sola a curin gidaje 500 na Mai Mala Buni.
Farfesa Zulum yana gudanar da kyakkyawan aiki na kula da mutane a Borno.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakanan a fannin sufuri da makamashi, ragamar gwamnatin ta Babagana Umara Zulum ta yi ƙoƙari matuƙa, inda a fannin sufuri da makamashi ragamar gwamnatin ta yi ƙoƙari matuƙa wajen samar da sauyi, wanda a cikin shekara ta uku ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum karo na biyu a cikin ofishi, ya samar da motoci masu ƙirar bus guda 20, wanda kowace ɗaya na ɗauke da kimanin kujeru guda 46. Sannan kuma motocin na amfani ne da caji, wato lantarki, kuma motoci masu ƙirar taxi guda 100, a daidaita sahu masu amfani da caji su ma guda 500. Sannan ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta gina tashar cajin waɗannan ababen hawa na zamani. Kana gwamnatin jihar har ila yau ta kafa gadar auna nauyi a Jimtilo, sannan aka zamanantar da wacce take Bama domin aunawa da caja motocin da ke lodin da ya wuce misali. Zalika ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta ƙirƙiri layin lantarki mai lambar 33 watt na Bama Gwoza tare da na tashar 11 kV. Zalika ragamar gwamnatin ta gyara layin lantarkin 33 kV na Gajiram haɗe da wasu tashoshi guda shida masu lambar 11 kV, sannan ta gyara layin 33 kV na Maiduguri, Gajiram da kuma layin rarrabawa na gari. Kazalika gyaran tashoshin 500 kVA da kuma 11 kV na Ozari Kaleri. Ana ragamar gwamnatin ta samar da tashoshin 300 kVA ga kuma 33 da 11 kV a Damboa Road. Kana wutar lantarkin kwatas ɗin likitoci a cikin birnin Maiduguri da samar da wasu kayayyakin lantarki da ake da buƙata tare da bunƙasa wasu transfomomi.
An yi 150 ne da guda.
Empowerment da aka wa al'umma, suna saye sayarwa jarinsu.
A shekara ta uku muke zance.
Dubu dubun mutane sun samu, ina da hotuna a waya gasu.
A tenuwa ta biyu jihar Borno.
Kuma godiya suke yi wa gwamna, ya taimake su su da iyalansu.
A shekara ta uku.
Gwamnatin Babagana Umara Zulum a shekara ta uku ragamar gwamnatin dashi karo na biyu ta yi bakin ƙoƙarinta wajen samar da damammaki ta yadda ya kasance matasa za su dogara da kai. A shekara ta uku ragamar gwamnatin har ila yau karo na biyu, gwamnatin ta ƙarfafi kimanin iyaye mata 1,000 da kuma marasa galihu, kana tallafin kuɗi naira miliyan 100, raba buhunan shinkafa kimanin 1,000, sinƙin taliya, sufageti, jarkar mai mai girman lita 5, tare da ilmantar da yara marayu kimanin guda 70 suka haɗa da masu ƙananan ƙarfi da marasa galihu a cikin al'umma.
Borno State.
Jihar Borno ta zama cibiyar ƙwarewa wajen koyar da sana'o'i. Yawan cibiyoyin koyar da sana'o'i, makarantun kasuwanci da dogaro da kai da kwalejojin kimiyya da fasaha. Ina jin idan aka yi lissafin matsakaici a Najeriya, Borno ce a gaba.
I think if you take the average in Nigeria, Borno is leading.
Tare da horar da 'yan kasuwar waya kimanin mutum 3,428 inda suke harkokin cinikayyar waya a kasuwar waya ta GSM, tare da cika su da horo, wanda adadin kuɗin ya kai kimanin naira miliyan 613,754 domin bunƙasa harkokin kasuwanci.
It's not just about disbursing funds or conducting training.
Ba magana ce kawai ta raba kuɗaɗe ko gudanar da horo ba, magana ce ta dawo da mutunci da kuma ƙarfafa juriya ta tattalin arziki ga al'ummarmu.
It is a day of hope.
Yau rana ce ta sabon farfadowa da kuma ranar da ake jin muryoyin mambobinmu. Ta hanyar wannan tallafi na ƙarfafa gwiwa, ba wai kawai kana ba mu kayan aiki da tallafin kuɗi ba ne, ka dawo mana da mutuncinmu ne.
A agric a nan aka sa aya a ɓangare na noma, madalla.
A fannin noma kuwa, gwamnatin Babagana Umara Zulum, musamman ma a shekara ta uku ragamar gwamnatin karo na biyu, ta yi hoɓɓasa duba da irin tsare-tsare da aka samar a fannin na noma ta yadda aka ƙarfafi manoma da su koma gona. Gwamnatin jihar Borno ta samar da taki na zamani kimanin buhu 27,000, sannan aka ba wa manoman a farashi mai sauƙi da ragin kaso 50 cikin 100. Hakanan aka raba nagartaccen iri tare da shigar da manoma kimanin 40,000 tsarin nan na fannin domin ba da kariya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa.
Today is more than a ceremonial event.
Yau ta wuce taron biki kawai, sabuwar shela ce ta fata, juriya da kuma jajircewarmu na tabbatar da cewa babu wani iyali a jihar Borno da zai kwanta da yunwa. Ba za a bar kowane manomi a baya ba, kuma aikin gona zai ci gaba da kasancewa babban jigo na zaman lafiya.
Hakanan gwamnatin jihar Borno tare da ƙawancen Naseni ta gyara manyan taraktocin noma na Bosama sama da 300 domin ci gaba da hidimar tallafawa manoma a faɗin jihar Borno.
Kana ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta ƙaddamar da wani tsari wanda har ila yau an yi shi ne domin bunƙasa harkokin noma biyo bayan farfaɗowa daga rikice-rikice, kasancewar shi gwamna Babagana Umara Zulum injiniya ne a fannin noma ɗin. Tsare-tsaren da suka haɗa da ƙarfafar manoma a fannin noman rani tare da faɗaɗa harkar da kuma gyara wuraren da suka shafi hidimar noman ranin, wuraren da suka haɗa da tashoshin ban ruwa irin su Alau, kudancin Chadi, Jere, Damasak, Baga, Gamboru da dai sauran wasu hanyoyi a faɗin jihar ta Borno. Kana ragamar gwamnatin Zulum ta tona mashayun ruwa masu amfani da hasken rana kimanin guda 50 domin tallafawa ga fannin noma, musamman ma fannin noman ranin. Har ila yau ana rarraba butocin ban ruwa da wasu kayayyakin aiki ga manoman domin bunƙasa wadatuwar abinci.
Wannan taimako da gwamna ya na bada taki da injin nan ba ƙaramin tallafawa zai ba. Inda kamar zaka samu kamar buhu 20 a gona, to a yanzu kana iya samun buhu 40 sakamakon bada wannan takin da aka yi, ga kuma sabon inji. Kaga wannan dama shine matsalar mu din.
A shekara ta uku muke zance.
Ruwa mu sha mu je kuma mu yi wanka, sannan da shi mu wanke tufafinmu.
A tenuwa ta biyu jihar Borno.
Duka a tenuwa ta
Babu shakka ruwa shine rayuwa. A faɗin jihar Borno, harkokin tonon mashayun ruwa sun ci gaba da gudana tare da gyara wasu mashayun ruwan da suka samu tasgaro. A shekara ta uku ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum karo na biyu, an sake tona wasu mashayun ruwa guda 16 a mabambantan al'ummu guda 10 a faɗin jihar Borno, al'umman da suka haɗa da Bama, Jere, MMC, Mafa, Konduga. Kana an tona wasu mashayun ruwan har ila yau a Mandagarau, curin gidaje na Mai Mala Buni, Mafa, asibitin koyarwa na Jami'ar Kashim Ibrahim, gidan gwamnati, karkarar noma da Mayanti.
Alhamdulillah, muna samun ruwa sosai yanzu a unguwan. Sai alhamdulillah, muna wa gwamnatin jihar Borno godiya, godiya sosai.
Kana ragamar gwamnatin har ila yau ta gyara mashayun ruwa guda 19 a faɗin ƙananan hukumomi guda biyar da suka haɗa da Monguno, MMC, Mafa, Jere da Konduga, da kuma ƙarin mayar da shi na sola, wato aikin nan na Watabi da ke kusa da kwalejin kimiyya da fasaha ta Ramat da ke cikin birnin Maiduguri. Har ila yau mashayun ruwa masu amfani da hasken rana guda shida da aka tona a Abbari, Kilagaru, Cross Kawuwa, Aji Masta, Doron Baga da Madambuwa. Alhali kuwa an tona manyan dam kimanin guda biyar a Ajeri, Gamalta, Shuk, Mafawan da Tu, gonakin noman rani na Kulumnam da Molanda a cikin Maiduguri, Dikwa da Mafa.
Sannan akwai ruwa a cikin tsindin.
A tenuwa ta biyu jihar Borno.
Sannan akwai wurin kiwo a kusa rigar idan ka je a kusanta da
A shekara ta uku muke zance.
Dole in yaba.
I want to commend the governor for the foresight he has.
Ina so in jinjina wa gwamna saboda hangen nesa da yake da shi na samar da wannan ma'aikatar ta kula da dabbobi. Kuma lokacin da aka samar da ma'aikatar, ya ba mu ikon yin aiki da ma'aikatan domin tabbatar da cewa mun kawo sauyi a fannin kiwon dabbobi.
Hakanan a fannin kiwon dabbobin gida kuwa ana ci gaba da shaidawa da gagarumar ci gaba ƙarƙashin ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum, ta yadda ake ci gaba da bunƙasa harkokin a mabambantan hanyoyi da suka haɗa da samar da allurori na rigakafi, wani ɗakin shan maganin dabbobi na ƙasa da aka gina musamman a kwalejin noma ta Muhammad Lawan da ke cikin birnin Maiduguri. Kana gwamnatin jihar ƙarƙashin ragamar gwamna Babagana Umara Zulum ta samar da wadatattun kaji kimanin guda 18,000 wanda aka samar da su domin ƙara yawan 'ya'yan kaji.
With the administration of His Excellency
Ƙarƙashin gwamnatin mai girma Farfesa Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, za a sake mayar da hankali sosai wajen farfaɗo da ɓangaren kiwon dabbobi. Babban dalilin mu hakan shine gwamnanmu injiniyan aikin gona ne wanda ke da ƙwarewa ga ilimin gudumawa ga ɓangaren kiwon dabbobi.
Kazalika haɗaɗɗen ginin kiwon kifi na Galtimari wanda tun yanzu ana ci gaba da shaidawa da amfanin shi.
So we brought a lot of parent stock bulls.
Mun kawo dabbobi daban-daban wanda za a riƙa karɓar ƙwayoyin halittarsu ana hayayyafa da su, sannan a rabawa manoma domin mu inganta nau'ikan dabbobin gida da muke da su. Don haka a ƙarshen wannan tafiyar, idan aka ɗaure da wannan shirin na tsawon kusan shekaru 10, Borno za ta zama babbar cibiyar fitar da ingantattun nau'ikan dabbobi zuwa sauran sassan ƙasar nan.
Borno will be a hub of exporting qualitative breeds.
Ma'aikatan kwashe shara.
A tenuwa ta biyu jihar Borno.
Gashi na maganin sauro da ake yaran rage larurorin yara.
A shekara ta uku muke zance.
Hidimar tsaftace muhalli abun a yaba ne cikin ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum, domin kuwa a shekara ta uku ragamar gwamnatin shi karo na biyu, ragamar gwamna Babagana Umara Zulum ta samar da tsarin raya gandun daji mai girman kilomita 10 a babbar hanyar Maiduguri Damaturu. Kana kyakkyawar eka 1.5 ta noma ayaba, har ila yau samar da iri kimanin miliyan 3. Horar da yara kimanin guda 570 akan canjin yanayi da kuma fannin noma da sha'anin gandun daji a faɗin ƙananan hukumomi bakwai na jihar Borno da suka haɗa da Biu, Bayo, Shani, MMC, Hawul, Kwaya Kusar da Monguno.
Kana buƙata to ruga.
A tenuwa ta biyu jihar Borno.
Sake ginin gidajen IDPs a Borno, gwamna ya yi ginin burga.
A shekara ta uku.
A fannin mai da 'yan gudun hijira muhallin su kuwa, ragamar gwamnatin ta yi bakin ƙoƙarinta na tsawon shekaru ƙarƙashin jagorancin gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum. A halin yanzu gwamnatin jihar Borno na gina gidaje kimanin 598 domin mai da 'yan gudun hijira a cikin al'ummu guda bakwai da suka haɗa da Gubio, Rumirgo, Mafa, Darajamal, Mayanti, Aular da Karnowa na kimanin ƙananan hukumomi shida. Kana ragamar gwamnatin ta kafa mafaka kimanin guda 12,288 waɗanda suke na gaggawa ne, tare da bayan gida na musamman kimanin guda 386 wanda duka an yi su ne ga 'yan hijira. Kazalika hasken tituna masu amfani da hasken rana wato sola guda 500 ga al'ummar Uwala a ƙaramar hukumar Gwoza.
The rationale behind the closure of the IDP camps.
Dalilin da ya sa aka rufe sansanonin 'yan gudun hijira kowa da kowa ya sani. Babban dalili na ɗaya shine ba zai yiwu mu ci gaba da ajiye 'yan gudun hijira a sansanonin ba, saboda suna buƙatar neman abincin kansu da kansu. Na biyu kuma, akwai ayyukan laifi da ke gudana a cikin sansanonin 'yan gudun hijirar.
A fannin nagartaccen shugabanci kuwa, ragamar gwamnatin ba a bar ta a baya ba, duba da yadda hakan ya zamo ginshiƙi cikin salo na tafiyantar da ragamar gwamnatin, inda ragamar gwamnatin ta zuba maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa harkokin tattalin arziki ga kowane fanni da suka haɗa da ilmantar da al'umma da kuma manyan gine-gine domin ɗabbaƙa kyawawan al'adu. Ragamar gwamnatin ta ɗauki nauyin likitoci huɗu domin ƙwarewa a fannin duba yara, wanda wannan karatu nasu an ɗauki nauyin shi ne domin su yi shi a Shanghai da ke ƙasar China. Kana da ƙarin ma'aikatan jinya kimanin guda 20 a fannin jijiya, haka nan 20 a fannin ƙashi, kana ma'aikatan jinya kimanin 16 wanda suke masu koyarwa, kana ma'aikatan kulawa da lafiyar al'umma kimanin guda 36 sun samu horo na musamman. Har ila yau ragamar gwamnatin ta ɗauki nauyin kimanin ma'aikatan jinya guda 98, likitocin Egypt guda 30 da kuma kimanin ma'aikatan kula da lafiyar al'umma guda 228. Kana an ƙara albashin ma'aikatan kiwon lafiya da dama da suka haɗa da na fannin gwaje-gwaje, kana na fannin ƙashi da na ma'aikatan jinya, wanda wannan ƙarin an yi shi kaso 100 ne baki ɗaya. Kana an haɓaka albashin likitocin karkara da ma na ma'aikatan jinya da kaso 90 da ma waɗanda aka ƙara da kaso 40. Kana an ƙara likitocin mazauna gida kimanin guda 61 da kuma arrears na kimanin likitoci mazauna 24 wanda ma har an biya su daidai. Kana gwamnatin jihar ta biya kuɗin tallafin karatu wato scholarship da adadin kuɗin ya kai kimanin naira miliyan 23,218,000 da naira 14 da kwabo 53 a kowane ɗalibi ɗaya daga cikin ɗalibai 54 a jami'ar Isha Balami na karatun harkokin jiragen sama, wanda shi ne ya sa adadin kuɗin tallafin karatun ya kai kimanin naira biliyan 1 da miliyan 283 da naira 821,000 da naira 385. Kana ƙarin tallafin naira miliyan 216 da naira 108,000 da aka bayar ga kimanin sabbin ɗalibai 376 da suka tafi Indiya da Malaysia. Hakanan gwamnatin jihar Borno ta gina ofisoshin yanki na hukumar NECO da JAMB tare da kuma babban ɗakin nan na na'ura da zai ci kimanin mutum 500 a birnin Maiduguri da Jere. Bisa ƙoƙarin rage wa al'umma raɗaɗi a fannin talauci, kamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta samar da wani tagomashi da adadin kuɗin shi ya kai kimanin naira miliyan 644,600,000, wanda aka yi wani ƙunshi na musamman ga kimanin mutum 1,373 daga cikin magidanta masu ƙananan ƙarfi a cikin al'umma.
We recognize that empowering
Mun fahimci cewa tallafawa mata ta fannin tattalin arziki ba kawai wajibi ba ne na ɗabi'a, wani tsari ne na dabarun ci gaba.
Kana Ga wani ƙarin kuɗi kimanin naira biliyon 1 da miliyan 400 da dubu 450 ga kimanin mutum 27,533 domin bunƙasa ƙananan sana'o'i ga matasa da iyaye mata a ƙananan hukumomi da suka haɗa da Biu, Bayo, Kwaya Kusar, Hawul da Mashani.
Za mu raba muku wayansu 50,000, wayansu 100,000 don saboda su tallafa ma abin da suke yi.
Kazalika ga kuma ƙarin miliyan 212 da naira dubu 990 wanda aka raba ga kimanin mutum 2,732 a fannin bunƙasa harkokin ilimi da kiwon lafiya da ma wasu ɓangarori da ke da alaƙa da hakan. Alhali kuwa kimanin naira biliyan 1 da miliyan 17 da dubu 147 aka raba ga kimanin magidanta 14,081 daga cikin masu ƙananan ƙarfi a tsakankanin al'umma a faɗin jihar Borno.
Farin wata wakilin taurari, Babagana Umara Zulum kenan.
A shekara ta uku muke zance.
Idan ana bayanin gwamnoni da an faɗe ka an ƙare daga nan.
Kana ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta raba tallafin rage raɗaɗi ga kimanin mutum 599,887 a faɗin jihar Borno. Tallafin da ya haɗa da na buhunan shinkafa da masara, wanda ya ƙunshi kimanin buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 10 guda 300,000, da kuma suga kimanin buhu 213,000, da turmin atamfa kimanin guda 820, kana kimanin kayan sakawa na mazaje guda 66,900, da kuma tallafin farin kuɗi kimanin naira biliyan 2 da miliyan 85 da naira dubu 209.
His Excellency made mention
Mai girma ya ambaci 'yan uwanmu Kiristoci, don haka gwamnan a cikin hikimarsa ya ga buƙatar nuna wannan haɗin kai, kuma a gurinmu ina jin wannan wani abu ne da ya kamata a yaba masa.
It is something that is worth commending.
A fannin sauƙaƙewa kuwa, biyo bayan rikice-rikice, ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta zuba zunzurutun kuɗaɗe tare da tallafawa a fannin samar da tsaro da sake gine-gine a faɗin jihar Borno.
His Excellency's focus
Abin da mai girma gwamna ya fi mai da hankali a kai a wannan shekarar shine tabbatar da abubuwan da aka riga aka fara, tabbatar da tsaro ga dukkan ayyukan shirye-shirye da manufofi da ya riga ya fara a baya.
Gwamnatin jihar Borno na samar da motoci kimanin guda 300 na aiki da kimanin babura guda 2,700 domin ganin cewa tsaro ya samu. Hakanan a fannin tsaro, gwamnatin ta Babagana Umara Zulum ta samar da motoci na yaƙi guda biyu, wato masu ƙirar mines resistance, haka zalika da armour tank masu ƙirar Kirikou guda 12 waɗanda su ma bom baya iya ratsa su, kazalika Toyota masu ƙirar Land Cruiser waɗanda su ma ba sa jin bullet. Har ila yau kuma da motoci Toyota masu ƙirar Hilux na yaƙi guda 118, wanda duka an samar da su ne ƙarƙashin ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum domin bunƙasa harkokin tsaro.
I want to seize this opportunity to appreciate
Ina so in yi amfani da wannan dama don jinjinawa mai girma gwamnan jihar Borno, wanda ya kasance mai fice wajen bayar da tallafi a yaki da 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas. Muna gaishe ka.
To extend my deepest appreciation.
Ina so in mika godiya ta musamman ga ɗaukacin jami'an soja da dakarun Najeriya.
The Zulum Kadafur administration's manifesto
Tsarin ayyukan gwamnatin Zulum da Kadafur na tafiya da sauri sosai don ganin yadda za a fi dacewa wajen sake tsugunar da al'ummomi da kuma samar da hanyoyin dogaro da kai ko ba su tallafi.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da ayyuka da tsare-tsare tare da shirye-shirye sama da 1,500.